Kaina ya so ya kulle a lokacin da na ci karo da bidiyon waɗannan 'yan matan guda biyu.
Kanmu ba sai da muka zo nan garin Daura, sai na ji tana cewa ku zo mu tsallaka titi. Sai nake cewa, baiwa Allah, nan ina ne din kika kawo mu, ina ne nan?
Waɗanda aka hira da su, waɗanda ga dukkan alamu ya da ƙanwa ne. Labarin yana da rikita-rikita kuma yana kunshe da darasi, ko da yake yana da kunshe da wasu alamomin tambayoyi. Kamar da labarin ya nuna, su waɗannan 'yan mata daga nan jihar Kano, kawai wata mata ta gansu ta ce su zo su taya ta su tsallaka mata da kaya titi. Bayan su tsallaka mata da kaya titi, kwatsam kawai sai tsinta kansu kai a ƙaramar hukumar Daura da ke jihar Katsina. Irin wannan labarin yakan ba da tambayoyi da dama. Ya kai suka je jihar Katsina, goba aka ba su, wani maganin bacci aka sa musu, ko ko sihirce su aka yi, ko ko iska ce ta ɗauke su? Domin ana cewa mutum yakan hau motar aljanu. Wai wani ya hau mota kawai ya zai je wani gari ko zai je wata unguwa, sai je ana an zo Isra'ila ko an zo ina ne, ashe mota aljanu ya hau. Ala halin ko ma da menene, bari mu fara saurara hirar da aka yi da su waɗannan 'yan mata. Daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Ni dai sunana Aisha Muhammad.
Ke kuma ɗaya fa?
Ni kuma suna na Sadiya Isa.
Yaya wannan abu ya kasance inda kuka tsinci kanku a garin Daura? Me ya faru daga fitowar ku daga gida?
To, mu dai mun fito ne za mu je gurin aiki, misalin ƙarfe 7:20 muka fito, amma lokacin da abin ya faru zai iya kaiwa ƙarfe 7:40. To, za mu wuce, sai matan tana tsaye a bakin titi. Sai ta ce da Allah mu taimaka mata da wannan kayan, mu tsallaka mata da su zuwa bakin titi. Sai muka yi kamar ba mu ji ba, sai ta ƙara mana magana, ta ce, 'yan mata, da Allah ku taimaka mana da kayan nan, ku tsallaka mana da shi zuwa bakin titi.
Muna sauraron ki.
To, sai muka zo, ita dai da jaka a hannunta ta rataya, sai wata farar leda, sai kuma buhu an ɗaura kaya a ciki, ba mu san meye ba, sai kuma wata baƙar leda ita ma babba. Sai na ɗauki buhun, Sadiya kuma ta ɗauki wannan baƙar leda. To, da ta ɗauka sai muka tsallaka titi, mun tsallaka na farko. To, na biyun dai gaskiya ban sani ba, mu muka tsallaka, tsallakar da mu aka yi, ya me ya faru dai ban sani ba. Ni dai tun daga nan ban kuma sanin inda kaina yake ba, ba mu san inda muka tsinci kanmu ba sai da muka zo nan garin Daura. Sai na ji tana cewa ku zo mu tsallaka titi. Sai nake cewa, baiwa Allah, nan ina ne din kika kawo mu, ina ne nan? To, ɗaya yar uwata Sadiya za ta bi ta, sai na janyo hannunta, sai na ce, baiwa Allah, nan din ina ne? Da ta ga dai ina maganan kamar da shouting haka, sai ta yadda da jakar tawa da take hannunta. Dama ni da akwai jaka a hannuna. Sai ta yadda ita a ƙasa, sai ta tsallaka titi ta tafi. Sai nake tambayar wani abu, nake cewa, dan Allah bawan Allah, nan din ina ne, nan din ina ne? Sai yake cewa ku da ba ku san nan din ina ba ne ba. Sai ya banza da mu, sai ya tafi. Sai muka daɗa tambayar wani, sai ce mana ai nan garin Daura ne. Nace Daura? Nace dama a Kano akwai Daura, ina ne Daura nan? To, dan dai ake mana bayani ai nan muna cikin gari ne na Daura. To, daga nan dai mu dai shine dai abin da ya faru.
Da kika mata magana, za ki iya siffanta kamannin matar?
Eh to, ita dai matar gajeriya ce haka, tana da jiki, fara ce da haskenta, ba wai irin fari can sosai ba. Ta sa bakin hijabi a jikinta, sai liƙaf ta rufe fuskarta da shi ba dai, ta ɗaura shi a saman kanta, ta ɗaura shi a haka.
Ku gamo ku da ita, kun yi tunanin sayayya ce ta na kaya irin daga kasuwa take?
Eh, tunanin mu gaskiya da muka ganta da wannan kayan, mun yi tunanin kamar ko daga kasuwa take, ko ta tsallaka kayan da daga titi, saboda gaskiya kayan da yawa, ba zai yiwu a ce mutum ɗaya ne duka zai ɗauki wannan kayan ya ce zai tsallaka da shi zuwa titi ba, tunda kayan gaskiya suna da yawa. Ni ma buhun da na ɗaukan mata ban san dai me a ciki ba, amma buhun yana da nauyi. Ban san dai baƙar leda hannunki ba, Sadiya.
Baƙar leda batta da nauyi sosai.
To, baƙar.
To, da kuka samu kanku a garin Daura, kun ga kayan da ta tsallako da shi?
Gaskiya dai hatta wannan jakar da take rataye a wuyanta da wannan farar leda duk ban gani ba. Iya jakata ce kawai da na taho da ita daga gida na ganta a hannunta. Iya ita kaɗai ce a hannunta gaskiya. Wa'annan kayan ba mu ganta da shi a hannunta ba. Kuma tunda ta tsallaka.
To, ke Malama Sadiya, me kika gani a hannun matar da kuka samu kanku a garin Daura?
Ni to kayan ne dai da muka ɗauko mata, ni dai tun daga kayan da muka ɗauko mata a gurin da za mu tsallaka titi da muka zo nan, ban ƙara ganin komai a hannunta ba, tunda ni daman ita ce nan ta fara dawowa hankalinta. Ni ban ma gama ta ba, sai bayan mun zauna ta zaunar da ni tukunna na dawo hankali na. Da ni har zan ma bi ta, ba da ban ta janyo ni ba da tuni ma na bi ta, tunda ni ban dawo cikin hankali na ba.
Oke, ke a lokacin da kuna garin Daura baki san inda kanki yake ba, ita ce hankalinta ya dawo ta san lalle nan ba Kano bace ba. To, daga daidai wani titi ne koyo nan ɗin?
Eh to, akwai wani gidan mai dai Total a gurin. A nan wannan muka tsinci kanmu a gurin, tunda a lokacin titi ne ma dama muna wani titi, to za ta tsallakar da mu ɗayan.
Sai na ji kaina irin ya sara min haka da ciwo. Sai na buɗe ido na, sai na gama a wannan guri, na tsince ni a wannan gun. Sai nake cewa, "A baiwar Allah, nan ina ne din? Ina ne nan kika kawo mu?" Da ta gare magana da nake kamar ina mata da shouting ne, sai ta yadda jakar hannuna za ta tsallaka titi, ɗaya yar uwata za ta bi ta, sai ne sauri na janyo hannunta, sai muka da muka tsaya a gidan man. To ina ta ƙoƙarin in kira gida, in na sa wannan lambar ba za ta shiga ba. Na dinga sa lambobi da dama ba su shiga ba. Sai Sadiya, sai nake ce mata, "Ki ba lambar wanda kika riƙe a kanki?" Sai ta ce min akwai lambar maman daɗi a hannunta. Sai na ce, "To ki gwada sawa muga ko ita za ta shiga." Sai muka saka, mana saka bugu ɗaya biyu, sai lamba ta shiga, sai ta ɗaga. Sai muka yi mata bayani, sai ta ce garin Daura ne da muka sani. Sai muka ce mata i. To shine ta ce mu zauna a nan, akwai yar uwarta, kanwata a nan garin Dauran, bari ta kira. Sai ta tura lamba, take ce mana lalle lalle mu zauna a nan, kar mu kuma tafiya ko ina. To da muka zauna a nan, sai ta kira yar uwarta ta mata bayani, sai ta ƙara kiran mu ta ji tabbacin muna wannan gurin. Gaskiya dai ta mana ƙoƙari, tunda a gurin nan muka zauna sai da ta kira yar uwa.
Daga nan wane station aka kai ku?
Eh, to a dai cikin nan garin, wajen wai Sabon Gari. A nan aka muka ji.
Daga nan sai aka haɗa ku da wannan mata ta kata gidan ta ko kwana?
Eh, to gaskiya ita dai farko tun daga nan dama da muka tashi ma a gurin daga gidan man a nan, ita gaskiya ita ta ɗauko wannan da aka tura mata lambar mu, ita ta zo ta tafi da mu. Da ta zo ta tafi da mu, to sai daga gida ake cewa don Allah a yi ƙoƙari a sako mu a mota mu dawo. To ita kuma da ta yi status ɗin abin, sai wani hakimi ya gani. Da ya gani sai yake tambayi, sai yake ce mata ba haka ya kamata a yi ba. Ya dai bata yan shawarwari akan abin. To da ya bata shine nan muka je station din, sai aka ce dole sai wani namu ya zo kafin a ba da mu mu tafi.
Shine kuka waye gari a yau Talata a gidanta.
Eh, yau shine muka
In Allah ya kai mu kuma an jima kaɗan sai ku tafi Kana.
Saboda yan uwan mu ma, iyayen mu ma za a ce suna hanya sun kusa.
To kun dai ji yadda 'yan matan nan suka tsallake rijiya da baya. Ubangiji Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mana dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai rahoto Aisha Sabiu Umar Daura, ATV Hausa.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, mun da ATV Hausa suka zanta da ita wannan da su waɗannan 'yan mata. Mun ji wakiliyar su ta Daura, ita ce ta je ta gana da su kai tsaye. Kuma duk wanda ya je labarin daga yanda ya faro da yanda ya kare ya san cewa akwai alamar tambayoyi. Abu na farko da za mu nazarta game da labarin, yaushe ne abin ya kasance, ranar yaushe ne, daga ina suka fito, sannan kuma a ina aka same su. Wannan dole a nazarci wannan. Abin da yasa nace dole a nazarci wannan, wasu labaran irin waɗannan sukan iya zama gaskiya, sukan iya zama ƙarya. Ba ina nufin daga ɓangaren masu kawo rahoto ba, a'a, daga ɓangaren su waɗanda aka zanta da su. Yaushe ne wannan abu ya faru da su? Shin an taɓa neman su aka rasa? A kwanakin da abin ya faru an neme su an rasa? Sannan a can a ina aka tsince su? Waɗannan abubuwan dole suna da muhimmanci a cikin wannan labarin, mu faɗaɗa tunaninmu mu natsu. Amma da farko mu fara duba yiwuwar abin kafin mu kai ga abin da zai iya yiwuwa akwai wasu alamun tambaya a cikin abin. Yiwuwar a ɗauki mutum a kai shi wani gari ta hanyar a sa masa wata hoda ya fita daga hayyacinsa ba bakon abu ne. Ya faru da wani abokina, ɗaya ne daga cikin malaman addini masu da'awa, bana buƙatar sai na faɗi sunansa. Da jimawa ya yi wata rashin lafiya, ya kira ni a waya ya ce ba shi da lafiya, yana buƙatar in je. Wala Allah yanzu ma da nake shirin nan yana iya ji na yanzu. Yana buƙatar in je. To bayan na je yake gaya min ga jarabawa da ya shiga, barayi ne suka sace shi. Ya fito zai tafi masallaci, limami ne. To ya fito zai tafi masallaci, kawai kwatsam sai aka ɗauke shi a mota. Shi ina ji har Nijar ma aka kai shi. Ina kyautata zato sace shi aka yi har Nijar. Shi ma Allah ne da kwanansa a gaba, suka ga irin dai albarkacin addu'o'i aka jefo shi. Ƙarshe dai ya tsinci, ina ji har wani gida ma nake zato, na dai manta yadda labarin yake, kamar an kai shi wani gida. Na'am, ya ba da labari kamar wani gida, ya ce a gabansa wani mutum aka zo da shi, kamar ma irin abin da ya ba daɗin jifa, kamar ana ƙoƙarin yanka mutane, a taƙaice dai 'yan mafiya. To dai ƙarshe dai albarkacin addu'a Allah ya kuɓutar da shi ya tsira. Ba zan iya tuna abubuwa dole duk wasu rassa na labaran ba, amma dai ya faru, wanda a lokacin da na je na same shi yana ta karkarwa, yanayin jikinsa ya sha wahala. Ina ji kwana yi da daddare zuwa washe gari, ko kwana ɗaya ne kwana biyu, ni dai na manta, an ɗauki ɗan shekaru kaɗan da faruwa abin, za a irin shekara 5 baya nake ji. To kuma dai menene ya taɓa faruwa da shi malam wanda na ambata muku a yanzu, kuma ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi. Da haka bakon abu ba ne. Satan mutane a ƙasar nan, a yi tsafi da sassan jikinsu, abu ne wanda yake kwama. To duba da wannan, kaga ba abin mamaki ba ne ba waɗannan 'yan mata, wannan mata ta ce su tsallaka mata da kaya, daga taɓa kayan ba an sisirce kayan, ba su san inda hayyacin su kansu suke ba. Irin wannan mutum sai dai ya shiru, daga sanda suka hau wannan motar har aje da su cikin Daura ba su san a inda suke ba, wala Allah sai sanda suka fito suka dawo hayyacin su. Ta yiwa ba gansu a gida ba, ana ta addu'o'i, albarkacin waɗannan addu'o'i ta kai ga sun ta bayyana. Wannan abu na farko kenan da za mu duba, wanda shine abin da su suka nuna.
To amma idan jami'an tsaro suka zo, idan irin haka ta faru, za su bincika. Idan an bincika, ta iya akwai wasu alamun tambayoyi. Shin ba wani abu ne na son kuɗi aka yaudare su da shi ba? Dan wata mata za ta ce, "Ku zo in sama muku aiki, ku zo in muku kaza ko kaza da kaza." Ƙarshe ta tafi da su gurin da za ta cutar da su. Ƙarshe in sun kuɓata, suna iya canja labarin fasali. Sannan akwai tuhuma, abin da ya shafi ya mace, an neme ta a gida an rasa, an tsince ta a wani guri wanda bai dace a tsince ta ba. Ya za ta wanke kanta a wajen iyalanta? Ba fa ina zargin su ba ne, amma na ɗaya daga cikin abin da zai iya yiwuwa. Ku gane wannan. Ya za ta wanke kanta a matsayinta na ya mace daga irin wannan tuhumar? Misalin da zan baku shine, ana iya zuwa wani guri a yi kame, sai a kama mutum a gun da bai dace ba. Zai iya wanke kansa a wajen iyalansa cewa sata shi aka kai shi wannan yankin da abin ya faru. To kuma dai menene, tunda abin ya ji hannun jami'an tsaro, tunda suna cewa ga su a ofishin 'yan sanda ko wani abu makamancin haka, to abin zai zo da sauƙi. To amma dai duka komai mai faruwa ne. Ina so in haska mana cewa idan irin wannan ta faru, ba shakka dole ne zaman to kar a ba abin ya tafi haka, sai an bi matakan da suka dace. Na ɗaya, ita kanta matar da ta sace su dole ne a bincike a kanta. Sannan me gaskiyar cewa satar tasu ta yi? Duka wannan abin da na ga muku dole sai an yi, dole sai an yi, domin wani sai ka je sai an zo ana ta bincike, ƙarshe ga an gano mutum ya zo ya ce ai ba ma satar su yi ba, ga wata yarjejeniya ta haɗa su ko wani abu makamancin wannan. Haka ba a jin magana irin haka kai tsaye a yanke hukunci, sai abin da aka ji ya fito a hukumance. Jin labari a rahotanni akan ji wani lokacin kuma mu gaskata, sai kuma ka ga labarai daga jami'an tsaro aka san haka ya fito. Na wannan shimfiɗa ne dan idan irin waɗannan labaran sun fito, za mu ɗauke su kawai a matsayin labari, abin da ya faru mai faruwa ne, mai yiwuwa ne, amma fa ana iya jin akasin haka. Saboda su jami'an tsaro su za su iya bin kwakwafi su binciki waɗannan 'yan mata, su binciki waɗanda ake zargin sun ɗauke su. In ma akasin haka ne, to bayani yana iya fitowa daga wajen jami'an tsaro. Yasa idan wani abu ya faru irin wannan, nakan so in ji mecece matsayar rundunar 'yan sanda ta jihar. Nakan so in ji, domin idan ka ji abu daga bakin jami'an tsaro, ba za su yadda su fitar da rahoto wanda yake bai inganta ba. Za su tace abin da yake na gaske da abin da aka tsara. To kuma dai menene wannan labari, mun jajanta, muna roƙon Allah subhanahu wataala idan wato wannan abu ya kasance, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara kiyaye sake faruwarsa. Duk irin waɗannan abubuwan miyagu na satan mutane da sauransu, Allah ka tsare, Allah ka kiyaye. Saboda yanzu zaɓe na ta karatowa, abubuwa suna ta bayyana. Shi ne amfanin addu'a. Idan mutum yana addu'o'i, sai ga Allah yana kare shi, Allah yana bashi tsaro, yana bashi aminci. Allah ka kare mu daga sharrin mugaye da sharrin mugunta. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.